الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ƙara lafiya.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 21 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Media. Yau muna sumuni na 267 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hajj, sura ta 22. Za mu tashi daga farkon aya ta 23 zuwa ƙarshen aya ta 32 biiznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, inna Allah, haƙiƙa Allah, yudkhilul lazina amanu wa amilu salihati, zai shigar da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, jannatin, gidajen aljanna, tajrimin tatal anhar, wanda ƙorami suke gudana a ƙalƙashi, yuhallawna fiha, kuma ana masu ƙawa wato a cikin gidan aljanna. Shine yuhallawna, za a yi masu ƙawa, fiha, a ciki, min asawira, na mundaye, min zahabin, na zinari, wa lu'lu'an, da kuma lu'lu'i, wani nau'i ne na kayan ado. Wa libasuhum fiha, suturarsu a cikin gidan aljannan, harirun, wato alhariri ne.
Gaskiya ne.
Kenan wannan aya tana nuna maka imani zalla ba shi ke sa a samu rahama Ubangiji ba, sai mutum ya yi aiki na ƙwarai. Idan mutum ya yi imani, to wajibin shi ne kuma sai ya yi aiki na ƙwarai. Shi yasa ake cewa amanu, sannan sai a ce wa amilu salihati.
Gaskiya ne.
Imani abu ne da farko tukun sai ka bar barna. Barin barna wannan yana daga cikin nau'i na imani. To sannan kuma sai aiki na ƙwarai, wannan shi zai sa ka samu wannan tukuici da Allah ya magana. Ya ce,
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wahudu ila tayyibi, masu ayyuka na ƙwarai, mutanen kirki, wahudu, Allah ce an shiryar da su ne, ila tayyibi min alƙawli, zuwa ga kyakkyawan magana. Wato duk mutumin kirki zai zama bai faɗin komai sai alkhairi.
Gaskiya ne.
Ba za a ji alfasha a wurin shi ba, ba za a ji yana ƙulla ma wani sharri ba, ba za a ji yana ma wani makirci ba. Duk abin da zai faɗa sai dai abin da zai kawo gyara a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Wa huɗu, kuma an shiryar da su, ila siratil hamid, zuwa ga titi wanda yake abun yabo, shine titin ƙwarai na mutanen kirki. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa duk wanda ya zama mutumin kirki ne, fa ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima.
Gaskiya ne.
Kenan duk wanda ya zama mutumin kirki ne, to zai bi titin waɗannan mutane na kirki, kamar yadda da aka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu titi miƙaƙƙe, sai ce siratal lazina an'amta alaihim, titin waɗanda kai ni'ima a kansu. Kenan duk mutumin kirki yana fata ya zama titin mutanen kirki. Sai ce,
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ce innal lazina kafaru, wato za a shiga cikin bayanin aikin hajji tun da dama wato aye, wato suratul hajji ce.
Kare ko.
Yace innal lazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa yasudduna an sabilillahi, suke kange mutane ga barin hanyar Allah, wal masjidil harami, kuma suke kange mutane su hana su su je masallaci mai alfarma, su hana su zuwa ɗakin Ka'aba kenan, allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an, a wata qira'a, wanda Allah ya sanya shi wato sawa'a ko ya zama sawa'un, duk yadda ka karanta fassarar ma'anarsu ɗaya. Wato shi yana daidaita mutanen da ke gari da kuma waɗanda suke Daji shine sawa'un al-akifu fihi wal bad. Wato daidai ne da mutanen da suke cikin gari da waɗanda ke ƙauye, kawai tsoron Allah shi zai sa ka tserewa mutum.
Gaskiya ne.
Idan aka hallara wurin aikin hajji, nan ne zaka ga da mutumin gari da mutumin ƙauye da shugaban ƙasa da gwamna da duk wani mai wuyar gani, idan kuka je aikin hajji da shi kawai sai ku karo da shi, ga nan yana ta ɗawafi shi ma. Saboda haka duk irin darajar shi da ƙima shi nan ba wurin nuna wannan ba ne, shi ma ya zo wurin mai abun ba yadda ya iya.
Ƙwarai ko.
Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ce sawa'un al-akifu fihi wal bad. Dan haka a cikin lamarin aikin hajji za ka ga wani ya zo daga ƙauye yake, bai ma taɓa shiga wani babban gari ba, ya dai tattara ya samu ya je ya biya aikin hajji. Sannan kuma za ka samu wani shi kuma shugaban ƙasa ne, to a wannan wurin in ba dan wannan ibadar ba, ba yadda za a yi su haɗu su yi ture-ture a wannan wurin.
Ƙwarai ko.
Amma dalilin an zo aikin hajji za ka ga ƙugun ka gana shi kana kewayawa yana kewayawa, kowa yana neman rahama Ubangiji. Shine sawa'un al-akifu fihi wal bad. Yace wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wanda yayi nufin sa wani abu na barna a cikin aikin hajji, yayi nufi ma ba ma yayi ba. Wa may yurid fihi bi ilhadin, ilhadi shine karkatar da mutane kan abin da Allah ya sa su su yi, ya zama ka kawo wani ƙari bayan umarnin da Allah ya ba da, ka kawo wani abu na son rai. Allah ya ce duk wanda ya haka bi zulmin, inda ya yi shi da zalunci ba kuskure ya yi ba, nuziqihu min azabin alim. Allah ya ce za mu ɗanɗana mashi azaba mai raɗaɗi. Allah shi kare mu. Sai Allah ce
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa izba wa ana li Ibrahim, tuna lokacin da muka zannar da shi Annabi Ibrahim makanal baiti, a wurin bagiran wannan ɗaki na Ka'aba. Wato shi makan ɗin nan yana daga cikin abin da suke fasara cewa makanal baitin nan wurin yin ɗaki ne, a lokacin babu ɗakin kwata-kwata. Makanal baiti wurin ɗakin ne, amma ba a riga an yi ba, sai da ya zo wa iz yarfau Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Akwai wanda suke cewa a'a, yarfau Ibrahimul qawa'ida ɗaukaka ginin ya dama can akwai shi. To idan ka kalli wannan aya, ita kuma tana maganan makanal baiti, da kama an ce wa iz wa ana li Ibrahima indal baiti, wurin ɗakin, sai ya zama akwai ɗakin.
Ƙwarai ko.
So wasu sai suka ce a'a, ai tun da aka ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, ai sauran annabawa ma a baya kuwa sun yi sallah, saboda ga Annabi Shu'aibu ana cewa qalu ya Shu'aibu asalawatuka tamuruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Wanda in ka bi tarihi kuma zaka samu shi Annabi Shu'aibu ɗin nan an yi shi kafin zuwan shi Annabi Ibrahim. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wa izba wa ana li Ibrahima, tuna lokacin da muka zannar da Annabi Ibrahim makanal baiti, wato wurin shi ɗakin nan, aka ce mashi Allah tushrik bi shay'an, kakka yadda ka haɗa ni da kowa. Allah yana gaya ma Annabi Ibrahim ba a shirka, shirka haram ce.
Gaskiya ne.
To irin wannan aya shine nake gaya maka bambancin nassi da kuma zahiri.
Gaskiya ne.
Yanzu idan mutum ya kafa hujja cewa makanal baiti wannan wurin, tunda aka ce makanal baiti, wato babu ɗakin a lokacin, wurin yin ɗakin ne. Annabi Ibrahim, wa iz yarfa Ibrahim alqawaid min albaiti ɗin nan, daga ginin ne ɗagawa ta farko, dama can babu shi. Baka isa ka ce bai da hujja ko ka ce yayi ƙarya ko yayi ƙiri faɗi ba, saboda yana da ayar da ya dogara da ita. So wanda kuma ya ce a'a, to ai shi Annabi Shu'aibu shi ma gashi ana cewa a salawatuka tamurka, saboda haka a wancan lokacin zai zama inda duk zai je yayi sallan nan ai masallaci ne inda zai yi sallah. Kenan irin wannan saɓani ne wanda tun da kwakwalwar al'umma Allah bai yi ta iri ɗaya ba, amma sai ya zama kowa yana da dalilin shi na Ƙur'ani, ba wai wani wuri ne ya ɗauko wani dalili wanda ya rusa wata aya ba, kawai bambanci ne na fahimta. Kuma duk daga cikin abin da ka faɗa kowanne akwai shi a rubuce, bambanci kawai wannan kaza ya fahimta, wannan kuma kaza ya fahimta. To shine Allah ce wa makhtalaftum fihi min shay'in sai ce To fa hukmuhu ila Allah.
fa hukmuhu ila Allah. Gaskiya ne.
Duk inda ya zama kowa yana da ayar da ya dogara da ita, amma an dan samu wani ɗan bambancin fahimta wanda shi kuma wani abun bai hidda mutum ga musulunci.
Bai hidda.
To irin wannan da ka samu ɗan zafin kai sai a ce to duk wanda ya ce kaza to kafiri ne, wanda ya ce kaza arne ne. Da haka sai ka hidda kowa a cikin musulunci, ka ce duk wanda bai yi fahimtar ka ba, ko yaya mutum ya saba ma a fahimta, to ya riga ya zama arne. Wannan da haka nan mutum ke zama ɗan ta'adda. Da kayi haka shikenan ka burke ka koma ɗan ta'adda.
Gaskiya ne.
Iyaka abin da ka fahimta A jikin aya sai ya zama kana da ayar da ka dogara da ita, haka ka fahimta. Sai wani shi ma ya karanto aya ya ce shi haka ya fahimta. Abin da ke gaban ku shine menene zahirin larabci ya gwada. Idan ya zama duk abin da ka fahimta nan kawai an samu wani dan bambancin fahimta, to kowa ya yi aiki tsakanin shi ga Allah. Fasbir li hukumi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. In dai abin da Ubangijinka ya faɗi ne ka tsaya a kai, to ba za ka yi asara ba.
Gaskiya ne.
Abin da ba a so shine ka ɗauko hukuncin wani, domin duk wanda zai yi abu, ko mu'amala ce ta rayuwa, wurin yin daidai ana yin kuskure.
Haka.
Wannan dole ne.
Tabbas.
Wurin a yi daidai ba, sai ka samu an yi kuskure wurin yin daidai.
Ana kuskure.
Ana ba mutum gyara, wurin yana ƙoƙarin ya yi maka gyara sai ya ma ɓanna. To ya sha bamban da wanda dama kawai zo waye baka kira shi bai zo kawai ya maka ɓanna.
Ba ɗaya ba ne.
Ina fata an gane. To irin shi ne Allah ya ce wa maktalaftum fihi min shay'in, duk inda kuka samu wani saɓani, to fa hukmuhu ila Allah, wannan hukunci shi yana wurin Allah kawai. Sai Allah mai girma ɗaukaka cewa tsahir baitiya, wato ka tsaftace wannan ɗaki nawa kai Annabi Ibrahim, li ta'ifina, ga masu ɗawafi, wal qa'imina, da waɗanda suke yin sallah tsayawa, war rukka'i sujud, da masu ruku'u da sujjada. Saboda haka ku tsaftace ɗakin nan domin al'ummar da za su zo su yi ibada a wurin, kamar yadda aka ce an tsahira baitiya li ta'ifina wal akifina war rukka'i sujud. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Wani wuri aka ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Kenan Allah na gaya muku cewa wannan ɗaki na Ka'aba a ci gaba da yi mashi hidima, duk waɗanda suka zo kuma baƙi ne na Allah, a tarbe su, a mutunta su, a kimanta su.
Gaskiya ne.
Shi yasa har yanzu zaka ga shi kanshi ɗakin kowane lokaci akwai masu wankewa, akwai masu gyarawa, wanda shi kanshi wannan ɗaki gwamnati ce mai zaman kanta, saboda budget ɗin shi abu ne na musamman.
Ƙwarai ko.
Akwai masu lura da tsaftar shi, akwai masu lura da kowane irin abu, rigan nan da ke jiki, wutar da ke wurin, gine-ginen da ke akwai, al'ummar da ke zirga-zirga suna kaiwa suna dawowa, su kansu alhazan da za su zo yan kowane yanki, akwai al'ummomin da aka ware su suke lura da ko'ina.
Gaskiya ne.
Kowane hotel da kake gani akwai al'umma suna nan security masu kula da rayuwar al'umma. Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka wannan wurin tun zamanin Annabi Ibrahim ake gaya mashi wa tsahir baitiya, ka tsabtace ɗakin nan nawa, li ɗa'ifi na dan masu yin ɗawafi, wal qa'imina, da masu zuwa suna tsayawa suna ibada, war rukka'i sujud, da masu ruku'u da sujada, masallata kenan. Sannan sai aka ce to sannan Annabi Ibrahim
وأذن بالناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Ya ce wa azzin, ka yi shela, ka yi yekuwa kai Annabi Ibrahim, fin nasi, a cikin mutane, bil hajji, dangane da aikin hajji. Ka yi shela ka gaya wa al'umma, ya atuka rijalan, za su zo maka a ƙafafuwansu, wa ala kulli damir, kuma za su zo ma akan dukkan wani abun hawa. Wato damir shine duk wani abun hawa da za a kama shi a aza mashi sirdi, jaki ne, doki ne, alfadari ne, raƙumi ne, a bujimin sa ne, shi ma ana iya aza mashi abu a haukan shi. Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim.
illa bi shiqqil
Kenan Allah ya ce kayi shela, idan kai shela za su zo maka rijalan, wasu su zo kan ƙafafuwansu, wa ala kulli damir, wasu kuma su zo kan abun hawa, kuma ya atina, za su zo min kulli fajjin, daga kowace hanya a miƙin mai nisa. Za ka samu ɗakin nan guda ɗaya ne, wasu su taho daga gabas, wasu daga yamma, wasu daga kudu, wasu daga arewa, wasu su tako ƙasa ba su da nisa, wasu kuma su hawo abun hawa su taho. Dukkan al'umma za su hallara a wannan wurin guda ɗaya.
Ƙwarai ko.
Wato Annabi Ibrahim ne ya wannan kira da umarnin Allah. Allah ce mashi yi kira. Kuma sakamakon wannan kiran shine ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus salata. Sai ya roƙo ya ce Allah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan wasu daga cikin al'umma ya zama sun karkata zuwa ga tuno aikin hajjin nan, ya zama duk inda mutum yake musulmi mutumin kirki zaka samu a ruhin shi yana fata Allah ya kai shi wannan wurin.
Ƙwarai ko.
To alama ce ta imani. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya atina min kulli fajjin amiq, za su zo ko daga kowace hanya. Aka ce fajjin, wato mufradi ne na fijajan, waje alana fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To fajj shine mufradin shi, amiqin kuma mai Mai nisa. Ya ce yaya?
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce liyashhadu manafi'a lahum, su mutane aikin hajji za su zo ne don su halarci abin da zai masu amfani, amfanin duniya da kuma lahira. Na farko, idan ka je aikin hajji akwai ayyuka na ibada wanda zalla lada ne. Idan ka je kuma za ka iya zuwa ka yi kasuwanci bayan ka gama aikin hajji. Allah ce babu laifi, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi ku hudda kasuwanci in kana da wani abu da zaka saida, ka san ana neman shi a can. In ka zo tafiya aikin hajji kana iya tafiya da shi ka saida.
Gaskiya ne.
Bayan ka yi aikin hajji kuma kaga akwai wani abu wanda zaka iya sauwa ka kawo nan ka ci riba, Allah ce ba haramun bane. Kenan shine ma'ana laisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi wata baiwa daga wurin ubangijinku, shine ku yi hudda kasuwanci. Shi yasa aka ce liyashhadu manafi'a lahum, dan su mutane su halarci abin da zai yi masu amfani, saboda duk inda al'ummomi suka zo mabambanta, to wannan mu'amalar da za ku yi kuna iya haɗa alaƙa da wani wanda sanadiyya haɗuwan nan taka ya ƙaru da kai, kai ka ƙaru da shi.
Gaskiya ne.
Ana iya samu can ƙasar ku akwai wani abu da wannan da ƙasar suwa ne ke buƙata, su can ba su da wannan abu. Dalilin tattaunawa in kuka yi labari sai ka ji labarin wata hudda ta kasuwanci wadda wannan abun a wurin ku available ne, bai da wuya, can kuma wahala yake. Cikin hirar ku zaka iya cewa nawa ake sai da kaza, ya tattauna da kai ya gaya maka mu can kaza kowane kilon shi ɗaya yana kai kaza. To kai kuma yanzu in ka koma garin ku sai ka fara tunanin, to idan yanzu ana so a kai kaza ƙasa kaza, kowane kilo kaza za a iya kashe nawa kafin abin ya je wannan ƙasai. Daga nan ka fara lissafi na kasuwa. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma za ka iya tattauna a ce ai mu wuri kaza likitan kaza yana wuya, kai kuma ƙarshen tikila nan kuna da su available, sai a ce ai yanzu da za ka cike fam ka samu ka shiga ƙasa kaza, in ka je suna da ƙaramcin likitoci kaza. Don haka li yashhadu manafi alahum ɗin nan bata da iyaka. Shine ku halarci abin da zai yi maku amfani, saboda al'ummomi za su hallara, wannan hallarar da suka yi kuma za ku amfani juna.
Ƙwarai ko.
Me yasa kaga ko kasuwa irin wannan wanda ake yi a ƙauye irin ta sati sati, ai irin wannan abun ne. Kai mutumin da ke wancan ƙauye zaka kwaso abun da kake da shi can ka kawo, shi kuma mai neman wannan abu sai ya taho nan, sai a hallara ya zama kasuwa kenan, mai kaza ya kawo, mai buƙatar kaza shi kuma ya zo.
Gaskiya ne.
Kai kuma wannan abun da zaka saida sai ka sai wani abu da kake son ka yi amfani da shi. Ka saida naka wani ya amfana, kuma sai ka sai na wani wanda shi kuma ya kawo yana so ya saida. Shine ma'ana li yashhadu manafi alahum, don su halarci wato abin da zai yi masu amfani.
manafi ala
Wa yazkuru smallahi, kuma su ambaci Allah a cikin lamarin aikin hajjin nan, fi ayyamin ma'alumatin, a cikin kwanaki waɗanda suke ma'alumatin sanannu ne, ala ma razaqahum, wato akan abin da Allah ya azurta su, min bahimatul an'am, akan dabbobin ni'ima waɗanda su ne za a yanka idan aka zo a ambaci sunan Allah wurin yanka wannan.
Ƙwarai kuwa.
Shine wa yazkuru smallahi, su ambaci sunan Allah, fi ayyamin ma'lumatin, a cikin kwanakin nan sanannu, wato za su ambaci Allah ala ma razaqahum, akan abin da Allah ya azurta su da shi in sun zo yanka shi, min bahimatil an'ami, na dabbobin ni'ima. Wato bahimatul an'am su ne dabbobin nan guda takwas, thamaniyata azwajin min ad-da'ni sunaini wa min al-ma'z sunaini.
Ƙwarai.
Dabbobin nan guda takwas, raƙumi da kuma raƙuma sai sa da saniya sai akuya da ɗan akuya, Bunsuru kenan.
biyu, huɗu, Shida. Shida.
Sai mi?
Tunkiya.
Sai mi? Tinkiya Da rago.
Da rago.
Ina fata an gane, in haɗa takwas kenan.
Takwas.
To su ne samaniyata azwajin min ad-da'ni sunaini wa min al-ma'z sunaini. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce sai su ambaci sunan Allah wurin yanka wannan dabba, Allah ma razaqahum, akan abin da Allah ya azurta su, min bahimatil an'ami, na dabbobin ni'ima. To in kun yanka hadaya ɗin nan wajen aikin hajji, fa kulu minha, ku ci daga wannan dabba. Kenan idan kai hadaya zaka iya amfani da naman. Sannan wa adimul ba'is al faqir, kuma ku ciyar da ba'is, wato wanda yake cikin halin tsanani. Kaji ana cewa fil ba'sa wa dharra'i, to shine ba'is, wanda yake cikin halin tsanani, al faqir, mabukaci, shine ku ciyar da su.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce:
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah ce summa sannan liyaqdu tafasahum, a wata kira summal yaqdu tafasahum, wato summa liyaqdu lamul amri, wato dan sannan su mutane su biya wannan bukatu nasu, abin da ke ransu na guri na aikin hajji, su samu su sauke wannan aikin hajji, ya zama duk wani abu na ibada sun yi shi, sun yi safa, sun yi marwa, sun yi dawafi, duk abin da Allah ya lissafa a cikin Alkur'ani dangane da aikin hajji ya zama sun yi shi. Wal yufu nuzurahum, su cika wannan alwashin nasu, domin akwai kila wanda ya alwashin cewa duk radda Allah ya kai ni aikin hajji sai na yi kaza, ya faɗi wani abu na alkhairi, ko ya ce in dai har aka ce gani na je aikin hajji, to ni ko sai na yi abin alkhairi iri kaza. To in dai har kai wannan alkawari, to ka yi ƙoƙari ka cika wannan alkawari.
Allahu akbar.
Akwai yadda za a yi mutum ya zama ya yi wani alkawari, ya lizimta ma kan shi yin abin, sai ya dawo ya fasa, ya zama bai yi laifi ba. Shine ya zama wani abu kariya za ka yi kuma ka ɗauki alwashi akan yin shi, sai ka fahimci wannan abun kuskure ne, ba daidai ba ne. To in ka fasa wannan abun babu laifi. Amma in ya zama abun da duk ka yi alwashi kan shi, wannan abun daidai ne, ka ce duk da Allah ya baka kaza sai ka yi kaza, to ka cika wannan alkawarin, domin alkawarin ya tashi daga tsakaninka da mutum ya koma tsakanin kai da Allah.
Gaskiya ne wannan.
Amma shi alwashi yadda yake, idan baka ɗauke shi ba bai taɓa zaman ma wajibi kafin ka ɗauka, sai bayan ka ɗauka sannan yake zaman maka wajibi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, kuma sannan su kekkewaya wannan ɗaki na Ka'aba, wato wal yatawafu ba kewayawa ɗaya ba kenan, su kekkewaya bil baitil atiq, wato tsohon ɗakin nan, al atiq wato daɗaɗɗen ɗaki kenan. Sai ce ya
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Da kyau.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce zalik, wannan magana haka take. Wa man yu'azzim hurumatillahi, duk wanda yake girmama wato hurumatillahi, wato abubuwan alfarma na bauta Allah, kamar masallaci yana ciki, makaranta tana ciki, alkur'ani yana ciki, duk wani abu da ya zama sha'ira ne, wato wata alama ce ta bauta Allah, to mutunta ta wajibi ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda ke mutunta irin waɗannan abubuwa masu alfarma, fa huwa khairul lahu inda rabbihi, wannan yana da wata lada ta musamman, alkhairi ne a wurin shi, inda rabbihi, a wurin ubangijin shi. Rabbihi.
Rabbihi.
Yawin.
16.
Guda 16, ƙirga shi. Ya ce wa ƙalu laula nuzzila alaihi ayatun min rabbih.
Ɗaya.
Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih.
Biyu.
Ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih. Ƙirga alramma.
Uku.
Wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbih.
Hudu.
Laula an ra'a burhana rabbih.
Biyar.
فأنسيه الشيطان ذكر ربه.
Shida.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Bakwai.
فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Takwas.
سيكتي وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Tara.
وقالوا لولا ياتينا بآية من ربه.
10.
ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
11.
لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
12.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات دين من ربه.
13.
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
14.
ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
15.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. جملة يوم.
Saka da alkhairi.
Nan suke karewa Alaramma. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa man yu'azzim hurumatillahi, Duk wanda yake girmama abubuwa masu alfarma, wato duk abubuwan da ka ji an lissafa an ce wa man yu'azzim hurumatillahi, duk wani abu da ya zama alama ce ta bauta Allah, misali ɗakin Ka'aba, masallaci, Mina, Muzdalifa, duk wani wuri da za a je, Safa Marwa, duk sun shiga ciki.
da Marwa. Gaskiya ne.
Ƙur'ani kan shi, makaranta, duk wani abu da ya zama wuri ne na ibada, to yana cikin hurmatillahi.
Gaskiya ne.
Allah ce duk wanda yake girmama su fa huwa khairul lahu inda rabbih, wannan alkhairi ne a wurin ubangijinsa. Sai Allah mai girma ɗaukaka ce wa uhillat lakum al'an'am, an halatta muku al'an'am, dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta muku aka ce shi haram ne.
Hurimat alaikum.
Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu. Ko wancan akwai inna ma harrama alaikumul maitata can kuma waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla bihi li ghairi llahi.
Ƙwarai kuwa. Li ghairi
Wannan kuma wanda ya ɗauko shi ya haɗa da wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaitum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisqun. Kenan sai Allah ya ce illa ma yutla alaikum. Ko da suna cikin wannan dabbobin na ni'ima, sai ya zama akwai wasu sharuɗa da zai hana a ci waɗannan dabbobin. Sai ya zama dabba ta riga ta zama mushe, hurrimat alaikum maitatu. Kaga kasancewar mushe ce ya zama haramun.
Ta zama haram.
Yawwa, waddamu, sai kuma jini, daman masfuwan kenan wanda ya biyo wuka an yanka sai jini ya zuba, ya zama haramun. Walahmal khinziri, naman alade ya zama haramun. Wa ma uhilla li ghairi llahi bih, shi ma wanda aka yanka da sunan wani Allah ba Allah ba, shi ma ya zama haramun. Saboda haka kenan sai aka ce wa uhillat lakumul an'amu, an haranta muku, an halatta muku dabbobin ni'ima guda takwas ɗin nan, illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta muku cewa kaza in ya zama mushe ba a ci. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce fajtanibur rijsa min al-awsani, ya ce ku nisanci ar-rijsa, datti, min al-awsani, na bautar gumaka. Wajtanibu qawla zur, kuma ku guji ƙarya. Mu lura da wannan karatun guda biyu. Da aka ce fajtanibur rijsa min al-awsani, kenan bautar wani Allah ba Allah ba datti ne, haramun ne. Wajtanibu qawla zuri, kuma ku nisanci magana zur, shine abin da baka da tabbaci a kan shi.
Gaskiya ne.
Kuma ka tsaya kiri da muzu ka ce haka nan ne, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Yanzu lalacewar duniya ta sa har shaidu ake samuwa na ƙarya, na zur.
Ana yi.
Wani abu da ka san ba naka ba ne, kawai za a iya zuwa kotu, kawai sai a ce wancan mutum ya neman shaidu. Dama asali ya ƙirƙiri abin kawai na rigima ne. Sannan kuma zai je ya nemo waɗannan shaidu ya sallame su, su zo su ba da shaida ta ƙarya. Saboda haka duk wanda ya san yana irin wannan mugun halin ya bari.
To.
Sannan duk wanda ya san haka kawai abu bai da tabbaci, ji yayi labari, duk wanda ya zama da ya ji labari kawai take yake zuwa ya ɗora wannan labarin ya ba da shi, kawai yana ji har ya yadda, musamman labarin da yana da alaƙa da mutuncin wani, wannan abun zai taɓa mutuncin wani, aibu ne a wurin wani, kawai kana jin wannan labari take kawai ka ci gaba da yada, kana ce ai ba ku san yadda aka yi ba, ai mutumin naka ka ji yadda aka yi, wanda aka yi abun gaban sa wallahi yake gaya mani.
Kaji.
Kawai ka ci gaba da ƙara gishiri yadda duk kake son labarin yayi, in so kake a ɓata shi sosai, ka san duk maganganun za ka yi, ka ce dama ai mutane sun daɗe suna mai wannan zargin. Ce abu ne wannan sananne, ai duk jama'a kowa ma ya sani, yanzu magana ma ake duk inda ka yi. Haka nan ce ai kawai da ka ji labarin wani abun alkhairi ma zai same shi, to zaka ɗauko wancan labarin wanda baka da tabbacin shi, kawai ka je ka ba da shi da ka ce to ai mutumin da an taɓa kama shi da kaza.
Subhanallah.
Yana da kyau duk wata magana mai alaka da mutuncin wani mutum ya kiyaye. Yanda kake ganin mutuncin nan naka baka son a taɓa maka shi, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To kai ya za ka yi kuma ka taɓa mutuncin wani?
Bai yi ba.
Bai yi ba. Saboda haka duk abun da ka san baka so a yi maka, to kai ma ka yi ma wani shi.
Gaskiya ne.
Musamman mutunci abu ne da ba a fata wani ya taɓa mutuncin wani. Dalilin mutunci fa hacca akai in ka taɓa ma wani mutunci, Qur'ani ya ce bulala 80.
Haka yake.
Saboda ƙazahi ne kai. Dalilin baka mare shi ba, baka zage shi ba, kawai zuwa kai ƙazahi, kai mashi wani, ka faɗi wani abu akan mutuncin shi. Saboda shi mutunci ya fi ƙarfin wasa.
Ya fi ƙarfin wasa.
Mun sha karantawa akan wannan mambarin cewa shi mutunci kakka riƙa tsammanin naka ne kai kaɗai. Ba naka ba ne kai kaɗai.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suna cikin ciki ma ko cikin su ba a yi ba balle a haihe su, amma mutuncinka yana da alaƙa da su. Saboda idan ka tafka wani abun kunya sai an haiho su an zo an goranta musu wannan abun. Kai kaɗai ka yi abun, Amma wata rana kawai za a gora ma ɗanka, shi ɗan ma wani lokacin ma ko haihuwar shi baka yi ba. Bayan an haihe shi kuma a goranta mashi a ce mun gode ma Allah dai da mu iyayen ba su taɓa yin abin kunya ba.
To.
Babanka shi ya taɓa yin kaza, a faɗi wani mugun abu. Sannan ƙannanka da yayunka duk ka goga musu wannan abu. Dan ba mai fata a gwada shi a ce shine baban wannan ɓarawon, ko a gwada ka a ce ƙanin ɓarawon nan ne ko yayan ɓarawon nan ne, duk dai wani abu mai illa baka fata a gwada ɗan uwanka a ce wasu ɗaya ubansu ɗaya shi da wani. Yadda dai ka san in ɗaukaka yayi daraja yayi kima, kai kana fata ka ce ƙaninka ne ko yayanka ne. Duk inda ƙaninka ma yake ko yayanka, da an je an fara magana sai ce ni ƙanin wani ne.
Gaskiya ne.
Ana fara magana ko kafin ma a tambaye shi zai ce ni ƙanin wani ne. Haka shi ma yayanka duk inda aka je aka fara magana zai ce ni yayan wani ne, saboda kana da mutunci, kana da kima. To amma da ka zama lalatacce, wallahi sai dai in mutum ya mame ka ya sani, amma kai ba za ka ga mashi ba.
Gaskiya ne.
A ce mutum ƙasur gumin ɓarawo ne, kawai ana zuwa an fara hira abin arziki ka ce ai ni ne kanin wannan ɓarawon. Zai yiwu?
Bai yiwuwa.
Ashe kaga mutunci ba abin wasa bane. Matakka mutuncinka yana da alaka da ita, bata ki duk inda ta je a gwada ta ce matan mutumin kirki bane. Haka mahaifiyarka, kakka yi abin da zaka tozalta ta cikin sa'o'inta.
To.
Ka tafka wani abin kunya, in ta zo duk yawan surutunta dole ta riƙa yin shiru.
Dole ne.
Sannan ko an yi aibu wani wuri ba ta da ikon faɗi. Saboda ai in ta yi shi ai ta yi mirsisi, ɗanta ya tafka wani abin kunya, sannan kuma ɗan wata ya abin kunya, ai hire da ita.
Bai yiwuwa.
Ai in tana wurin ma in ana jin kunya ta ba za a hire ba, saboda za ta ga kamar habaici ake mata.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kowa ya kare mutuncin shi, ya riƙe darajar shi, ya samu ya mutu da shi. Yadda babanka bai ban maka abin kunya ba, ya baka kana watayawa ka yi magana inda kake so, bai tafka ma abin kunya ba, kai ma kare mutuncin 'ya'yanka.
Gaskiya ne.
Ka kare mutuncin 'ya'yanka. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce idan aka ce fajita ne burrijta min al-awsani, ku nisanci gumaka, shine datti na gumaka, wajita ne bu qawla zur, ku nisanci kuma magana ta shaida zur, to wani hali za ku kasance?
حنفاء لله غير مشركين به.
Da kyau.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce su mutanen ƙwarai hunafa lillahi za su zama suna mai da al'amarin su ga Allah, kamar da aka ce fattabi'u millata Ibrahima hanifan, wato jam'i ne hunafa'a lillahi ghaira mushriki ne, wato halin kasancewansu hunafa'a lillahi, suna masu mai da al'amarin su ga Allah, suna karkace ma duk wani abu wanda ba na ƙwarai ba, su karkata ga abu na ƙwarai. Ghaira mushriki na be, wato ba suna masu shirka da shi Allah ba. Sai Allah ce wa may yushrik billahi, duk wanda ya tarayya da Allah to ya faɗo daga sama ya zarce rijiya. Shine faka annama kharra minas sama'i, kamar mutum ne ya rifto ya faɗo daga sama, fatakhaddafu at-tayru, sai tsuntsaye kawai gungun tsuntsaye suka zo suka yi wuji-wuji da shi sama, kowa ya zabaci iya inda ya zabata, kawai wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa, kaga shikenan maganar shi ta lalace, Ya ƙare.
Ya ƙare.
To haka shi ma abin da kai na shirka, in dai abu shirka ne kai, to wannan abun lada ana so a gwada maka ɗigo ɗaya babu yadda za a yi ka samu lada. Au tawi bihin rihu, ko kuma abu ne ya kubto daga sama, ana jiran faɗuwar shi kawai sai ya zama iska kuma ya ɗabe shi yamma da shi. Shine au tawi bihin rihu, ko kuma iska ya gaba da shi fi makanin sahiqin, a cikin wani wuri sahiqin mai nisa, sahiq daidai yake da ba'iyyad, kaji ana cewa fasuhuqan ya sahabi sa'ir, nisanta daga rahama ya tabbata ga mutanen sa'ira, shine sahiq ɗin nan. Ina fata an gane. Shine sai ya ce yaya?
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Ya ce zalik, wannan magana haka take, wa man yu'azzim sha'airallahi, duk wanda yake girmama sha'airallahi, wato gurabu na bauta Allah, daidai yake da hurmatillah da aka yi magana, irin su masallaci, Qur'ani da duk wani abu mai alaka da ibada. Allah ce mutunta su, fa innaha min taqwal qulubi, wannan yana daga cikin tsoron Allah na zuciya. Wato duk wanda yake girmama abun da yake da kima, shine sha'airallahi, alamomi na bauta Allah. Hatta makarancin Qur'ani in ka ganshi wanda ya san addinin musulunci, shi ma abun mutuntawa ne, domin yana daga cikin sha'airallahi. Shi ma alama ce ta in ka ganshi sai ka tuno Allah. Akwai wanda da ka ganshi ba abun da zaka tuno sai addini. In aka ce ma wannan gwanin Qur'ani ne, kawai in ka ganshi sai ka tuno Qur'ani. Kuma in dai za ku zanna sai ka ƙaru. To akwai buƙata a mutunta shi.
Kuma ba ya hana a mutunta kowa ba, kowa za a iya mutunta shi. To shi wannan mutuntawar da za ka yi mashi ta linku ne bayan mutunci kasancewa shi na ɗan adam, dama yana da wajibi na ka mutunta shi matsayin shi na ɗan adam, tunda Allah ce wa laqad karramna Bani adam.
bani adam.
Allah ya ce mun mutunta ɗan adam. To akwai wannan mutuntawa ta wajibi ce. To sai zama bayan ɗan adam kuma yana da wani ilimi na addini, shi ma abun mutuntawa ne. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine wa man yu'azzim sha'airallahi, lallai duk wanda ya girmama gurabo na bauta Allah, fa innaha min taqwal qulubi, wannan yana daga cikin tsoron Allah na zukata. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara.
Amin.
Ya yafe mana dukkanin kurakuranmu.
Amin.
Ya sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu.
Amin.
Alramma.
Alhaji.
Muna da tsokaci dangane da yawmun rasul, taron ranar 26 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, in ji malaman tarihi. Na farko, taron nan da za a yi shi a birnin Kano a Ƙofar Mata, wanda mutane miliyan 1 ne bi iznillahi ta'ala muke son su hallara wannan wurin don bayyana wa al'umma cewa lallai hakika ba mu yadda da cewa mutum ya batanci ga Annabi Muhammad ba. Duk abin da zaka karanta wanda ka yi imani da shi, kowane hadisi zaka karanto ka yi ibada ka, to kana da yanci. Yancin ƙasa ya baka ka bauta ma abin da kai niyya, matuƙar ba za ka tada hankali ba. To kuma wajibi ne daga cikin abin da za ka yi, kar ka taɓa mutunci da darajar manzo Allah, don shi wannan takala ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Duk abin da za ka yi, yanci ya baka dama, amma kuma kar ka taɓa mutuncin Annabi Muhammad, don yana daga cikin mi takala.
Gaskiya ne.
So amma abin da muke jawo hankali shine, ka san na san masu ƙarya sunna za su iya hokewa su turo 'yan ɓata gari. Idan suka zo wurin taron, sai ɓata gari su yi laihi, sai a ce ai Muhammadawa ne suka yi laifin, ko a liƙa ma 'yan Shi'a ko 'yan ɗariƙa ko 'yan Ƙadiriya ko Ashabul Kahfi ko mu mabiya Ƙur'ani, tunda taro ne al'ummomi kashi biyar. Akwai mu masu bin Ƙur'ani, akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Ashabul Kahfi, akwai 'yan Shi'a. To abin da muke so mu tabbatar ma hukuma, tunda za mu yi taron nan ne da amincewar hukuma, duk wanda kuka gani da wani abu da a hannunsa, in dai ya wuce casbi, to ku kama shi, ba tare muke da shi ba.
Gaskiya ne.
Ƙarya yake, yana cikin masu ƙarya suna ya zo ne ya tada hankali dan ya ɓata mana suna. Saboda haka a cikin taron, duk wanda kuka gani, jami'an tsaro ku lura, duk wanda kuka ga ya zo hannun shi kuka ga wani abu, ku leƙa, in kun ga casbi ne to namu ne. Amma bayan casbi da kun ga wani abu, ba ku gani ma da na je gidan Shehu Dahiru Bauchi an bani casbi ba? Ko ba ku ga casbi hannuna ba?
An ƙwarai kuwa.
Saboda haka duk abin da kuka gani hannun wani, in dai ba tasbi ba ne, to ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Yawwa, an turo shi ne. Masu ƙarya suna iya su turo wani ya zo ya wata ɓanna ko ya wani laifi, sai a ce to ga yanan Muhammadawa sun tada hankali. To Muhammadawa ba a san su da tada hankali.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka a sa ido a lura, duk wanda kuka gani in dai ba tare yake da mu ba, ya zo da niyyar wata ɓanna, to ina tabbatar muku da kun ga ya zo da ɓanna, shine alama cewa ba tare yake da Muhammadawa ba. Yana zuwa da rikici, to kawai ya nuna maka ba tare yake da Muhammadawa ba. Saboda haka jami'an tsaro ku yi ciki da shi, ya zo ɓata wuri ne kawai.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da za mu yi mu kuma sai ya zama cikin tsari da ƙa'idoji duka, sai gwamnati ta sahale an yi shi a ƙarƙashin doka, saboda mu ba mu tsallaka dokar ƙasa. Duk abin da ya zama dokar ƙasa ne, to muna bin dokar ƙasa sau da ƙafa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, domin yarjejeniya ce ta zaman lafiya, ita ta bamu yancin mu yi wannan wa'azi, ita ta sa gidanka ya zama naka.
Ƙwarai kuwa.
Domin idan babu doka, yau wani in ya zo sai ya ce wannan gidan ai naka ne, nashi ne.
Ta tsaya kuma.
Kuma ta tsaya baya da za ka yi. Amma akwai doka da ka'idoji, sai ka ɗauko takarda ka ce ga ya rubuce, sai ya zama akwai sa hannu.
Ƙwarai kuwa.
Yau ɗin nan duk wanda ka gani yana kan kujera ta mulki, to wannan doka ita ta bashi dama, cewa aka yi shi ya ci, aka bashi takarda a rubuce, shi yasa ya zama wannan mukamin da yake. Ina fata an gane. Saboda haka mu masu biyayya ne ga dokar ƙasa. Wannan jawo hankalin da za mu yi kenan.
Gaskiya ne.
Allah sai mu gaba kuma.
To alhamdulillah.
Na farko na na farko kuma, wato akwai wani babban abun kunya da masu ƙarya suna suka tafka.
To.
Kwana-kwanan nan suka hito suka yi kirari suka ce ba su son taimakon manzon Allah. Don Allah an yi ko ba yi ba?
An yi wannan.
Amma ni haya masu suka ina kunno masu wuta, sai gaya kuma suna neman taimakon 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah.
Kik.
A'a, ya kai haka? Kuwa kuka kirari duniya na ji, kuka ce ba ku son taimakon manzon Allah. Wanda ya fara yin wannan abun Bauchi yake, ya kirari ya ce bai son taimakon manzon Allah, kuka taru kuka goya mashi baya. Kuma ina kunno maku wuta kawai sai ga kuna neman taimakon 'yan ɗariƙa tun kan akai ga manzon Allah, kuna neman taimakon masoyan shi.
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yake.
Saboda haka yanzu ku tabbatar cewa kenan yanzu sai kun sake kalmar shahada, kun zama mushrikai, tunda yanzu ga kuna neman taimakon yan dariƙa. Eh?
Ƙwarai ko.
Dama ai kun ce ma mushrikai ne, amma sai ga kuna neman taimakon su kuma da wuta ta yi wuta. Eh? Saboda haka akwai gyara wurin.
Akwai gyara.
Alaramma.
Na'am.
Sannan kuma idan aka ce izala, to mutane biyu su ne suka ɗiga ɗan ba na izala. Akwai a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai a Sheikh Ismaila Idris. Duka muna fata Allah ya yafe masa laifukansu, Allah ya ji kansu da rahama.
Amin.
To amma kowannensu ya yi magana dangane da 'yan ɗariƙa. Ina so in tuna ma 'yan ɗariƙa ne a yanzu yadda suka taso da wuta ta wuta suke neman taimakonsu. To shi shugaba a Sheikh Ismail, wato a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ku saurari bayanin da ya shi ma ya tofa albarkacin bakin shi.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa.
Kun ji bayanin ko? Bayanin da shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi, Allah ji kansa da rahama ya yafe masa, cewa ya da haka zaka gane gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Ya ce domin kana iya auren Kirista amma baka iya auren mace 'yar ɗariƙa. Don Allah ina so ku kalli wannan magana. Yanzu kai kuma yau kai ne za ka ji wuya, kai mai ƙarya suna ka zo kuma kana neman taimakon ɗan ɗariƙa.
To.
Eh? Wannan fa magana ce ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya ce gwamma Kirista da wa?
Da ɗan ɗariƙa.
Da ɗan ɗariƙa. Eh?
Ƙwarai ko.
Na jiya kuma da na kunna, ku ji shi da kyau kiliya.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙu waɗanda ne suka duniyar da addini tun zuwan tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau.
To ka ji maganar da ya shi abin da ya faɗa cewa ya ba su kaɗai musulmi ba, ya kamata Kiristoci su zo a haɗa kai a yaƙi 'yan ɗariƙu. Wannan magana akwai ɗaure kai.
Kai ɗaure kai.
Su fa yanzu ku 'yan ɗariƙa a wurinsu ka san karuwa dai ko? To akwai wanda ya ce shi a duniya ya lissafin manyan malaman ƙasar nan 'yan ɗariƙa, ya ce gare rungumi karuwa.
Haka.
Dai rungume su. An yi ko ba yi ba?
An yi.
In ba ku ji ba shi ma ku saurare shi, masu ƙarya sunna.
Dan biɗa shahararre irin su Dahiru Bauchi, irin su Makari, irin su Maɗatai, bar zancen yaran gana su karnuka. A ce in rungumi ɗaya daga cikinsu ko in rungumi karuwa ya zama cilas sai na ɗaya, billahi lazi karuwa zan runguma. Da in rungumi dan biɗa gumma in rungumi karuwa.
To kaga zai yi fahimtar karuwa ina ga. Eh, zai yi fahimtar ta. Za su yi fahimtar juna shi da ita. Eh, zai yi fahimtar juna shi da ita.
Haka ne.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu kai in ba fasiki ba mara albarka, don Allah ya za ka yi maka tuno rungumar karuwa? Tuno rungumar karuwa sai fasiki. Ai ya kamata in ma bala'in zai ce gare rungumi transformer. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Ya faɗi dai wani bala'i ko ya ce kura ko wani abu, amma ya rasa abin da zai tuno sai karuwa, shi ke nuna ma fasiki ne. Ya tuno karuwa kuma ya tuno runguma.
Ƙwarai kuwa.
Abubuwa guda biyu ne ya tuno fa lokaci ɗaya. Na farko ya tuno karuwa alaramma. Kuma da ya tuno karuwa bai tuna ya mare ta ko ya zage ta ba, sai ya tuno ya rungumo ta. Kai jama'a.
Subhanallah.
Banda fasiki ya za a tuno wannan abu?
Sai dai fasiki.
Fasiki kaɗai zai yi wannan tunanin.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yanzu in ba mara albarka ba, ka tuna waɗanda ya lissaho ciki ba, ya san no a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda a duniya bai san ba, duniya wallahi yanzu ba wanda ya san iyakan waɗanda suka haddace Qur'ani ta dalilin shi.
Gaskiya ne.
Sai Allah da ya halicci ko shi bai iya sani.
Bai iya sani. Bai iya sani.
Ka tuna kuma yawan 'ya'ya da yawan ɗalibai a duk Najeriya ko duk Afirka ba mai yawan 'ya'yan shi da ɗaliban shi.
Babu.
Amma mara albarka shi zai buɗe baki ya faɗi wannan kalmai.
Ba kara.
Ba kara kwata-kwata, ba sanin ya kamata. Ai da jin wanda ya zai wannan kalmai bai ma hito gidan tarbiyya ba, ai ba sai ka yi karatu ba. In dai kai dattijo ne wallahi da ya ga mutuncinka.
Gaskiya ne.
Eh, ba ma sai ka hito gidan karatu ba, ko mara sallah wallahi yana ganin kima ta dattijo. Balle a ce tsohon malami mahaddacin Qur'ani wanda ya yaye mahaddata yake da 'ya'ya mahaddata, ka buɗe baki ka faɗi wannan kalmai. To.
Wallahi malam, mu muke bibiyar tarihi na malanta, mu muka san tsiyar da waɗannan mutanen suka shuka.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga in muna mangara su wata sa'a muna cire tausayi. Saboda mu muka san irin rishin mutunci da suka yi ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa muke ɗauko abun sala sala. Ritaya ce dole. Abubuwa da yawa waɗanda suke hannuna na san da su ba ku san da su ba.
Gaskiya ne.
Saboda akwai wani ɗan shekara 30 ne, wani ɗan shekara 35 ya ga dama ya riƙa cewa an matsa. To mu muka san abin da suka yi baya.
Ƙwarai ku.
Mu muka san me suka yi baya. Saboda haka alaramma, ina ganin yanzu za mu gangara wurin masu Tambayoyi.
tambayoyi.
Barka da shigowa. Barka da zuwa ɗan uwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Shafi'u Haruna, amma an fi suna da Dangwari.
To Malam Shafi'u Haruna Dangwari, to ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya aiki ya ƙoƙari.
Alhamdulillah da godiya.
Malam, muna maka ban gajiya da rangadi.
To alhamdulillah, muna godiya mu ma.
Malam, ai ta haƙuri.
Insha Allah ba komai.
Jirgin kasa ne, duk uban da ya tare shi ba sai ka ce komai ba, uban shi zai ci kawai.
A wannan magana ta kare insha Allah, duk wanda ya tara markaɗe shi za a yi kawai a wuce.
Ba waige, duk uban da ya tare a ci uban shi malam.
Insha Allah duk wanda ya tara hujja kawai za a markaɗe shi da hujja cikin yadda Allah.
Malam, da gaske muka yi ƙungiyancin, kuma yanzu mun ce ba mu yi tunda mun zo inda muke so dama.
Gaskiya ne, wato kai ma ritaya akai ma kenan. Network ya mashi tutsu. Ya ce da gaske suka yi kungiyancin nan. Yanzu kuma shi kenan an mashi ritaya. Barka da zuwa ɗan uwa. Yawwa da ramma wajen kazan wayo.
To.
Bismillah.
Malami na farko.
Na'am, yake cewa?
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gaisuwa da fatan alkhairi a gare ka.
Na'am.
Ya ce sunana Nasir Lawal daga Garbabi.
Na'am.
Baruwa Local Government Taraba kenan.
Na'am.
Ya ce tambaya ta malam, ina neman ƙarin bayani, sai dai an wuto ayar da nisa.
Na'am.
Yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira, yake son ƙarin bayani a kanta.
Ai kawai ya je ya diba sumuni na uku.
Ƙwarai kuwa.
Zuwa na uku ne ma ko?
Na uku ne.
Yawwa, ya je ya diba sumuni.
Zama na huɗu.
Zama na huɗu. Ƙwarai kuwa, saboda an yi fatiha daban ba. Da ka je sumuni na uku insha Allah za ka ji komai.
Gaskiya ne.
Barka da shigowa dan uwa. Barka da zuwa. Yawwa, alaramma ci gaba.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce mace ce suna tare da mijinta.
Na'am.
Sai aka samu matsala har saki ya shigo.
Na'am.
To ana nan kuma a kwana a tashi sai Allah ya kawo suka daidaita.
Na'am.
Sai mahaifiyar ta ce ba za ta koma ba.
Na'am.
Ta ce mata in har ta koma ba tare da izininta ba to ba ta yafe mata ba. To wani mataki za a ɗauka malam?
Na farko dai Ƙur'ani ya yi kashedi kan su iyaye ɗin. Kuma kashedin nan har mazan harko duk ya shiga da aka ce fala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Wato idan mace ta rabu da miji, matuƙar shi mijin yana son ta, ita tana son shi, suka zo za su koma. To in dai ba wani abu ba ne ya bayyana mugun abun da zai iya cutarwa ta ƙarshe.
Gaskiya ne.
To kada ku ciccije haka kawai dalilin wani laifi ku kafe ku ce wai ba za su koma ma wancan mijin nasu ba. Ko shi uban yaro ya ce ba za ka maida ta ba. Ko ita uwar yarinya ta ce ba za a koma ba. Sai dai in wani abu ne aka gani wanda shi tabbas wannan abun zai iya zama illa. To matuƙar ba wannan ba, kada a samu wata gaba kawai a zo a kulle a ce ba za a yadda a yi wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan haka ta faru, kila aka zo aka cije, to duk wanda ka sani Yana da magabacin shi. Kullum ina bada irin wannan shawarai. Idan mutum ya kangare akan abu ya ƙi, duk wanda ka sani to yana da wanda yake ganin girma. A riƙa biyowa ta hanyar waɗanda ake ganin girman su. Shi wannan mutumin a bata kai baka isa ba, baka iya yi mashi magana yayi abu. To sai ka tuno suwaye sama da shi waɗanda yake sauraro, yake jin magana su, sai ka biyo ta hannunsu. Sai su zama da shi, sai a daidaita matsala. Kada a riƙa yanke ƙauna musamman akan aure. Ta yi an haifi yaro, wannan yaron da aka haifa tarbiyyar shi tana hannun ku ku biyu. To idan kuka zo kuka rabu, dole wurin ɗaya zai rayu. In ma dai ya je ya rayu da uba ba tare da uwa ba, in ma ya rayu da uwa ba tare da uba ba.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Tunda zai yi wuya ai ka batta ta auro wani ta kawo nan ɗakin ko? Ko tana yiwa?
A'a.
Sai ya zama ka rayu da ɗan kana nan, shi ma wancan ita ma kuma tana nan, sai ta kawo wani mijin.
Bai yiwa.
Yana yi?
Bai yiwa.
Eh?
Ko alama.
Dole sai kun rayu wuri daban-daban. To wannan rayuwa wuri daban-daban zai sa shi wannan yaron da aka haifa ɗin nan ya shiga gargara. Sai ya samu rishin gata na uwa ko rishin gata na uba. Ya danganta ga inda ya tafi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk yadda baban wani zai rungume ɗan da kika kai, to bai yi kama da uba wanda ya haife shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka irin wannan abubuwan a riƙa biyo hanyoyi, sai in sun gagara ba yadda aka iya, wannan kuma daban. Malam Ansar. An makarantu kafin Ansar wai shi ta zanna daidai.
To malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am. Na'am.
Sunana Murtala 'yan katako sami naka.
Na'am.
Ya ce malam Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. To alaramma kafin mu ansa na Murtala 'yan katako ga Ansar ina ga ya shigo.
To.
Malam Ansar.
Akaramakallah, barka da dare.
Barka da shigowa Malam Ansar.
Barka Rama. Ya ijtihadi.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah akaramakallah. Yau dai ina ganin ga Malam Alan Abujan za ku yi magana yau dai.
To
Yana ta kira bai samu ba.
Yayi ba Malam Alan Abujan.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum salam Sheikh Aliyu Abujan, barka da ƙoƙari.
Fama ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya Kaduna.
Ya kwana biyu. Alhamdulillah muna mala godiya.
Alhamdulillah.
Ya fama ya ya.
Gashi nan muna ta buga Malam Alan Abujan.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka kuma Allah.
Kuna tare da Malam Ansar kenan.
Tunda aka zo shi ma ya mutane ritaya da yawa, to ya kamata ya shiga cikin Muhammada.
Ya kamata ya shiga cikin Muhammada, wannan shine gaskiyar labari.
Lalle wannan gaskiya lalle in Allah ya yarda.
Ya kamata ka shiga cikin Muhammada, wannan magana haka take. Allah ya ƙara nasara, muna godiya Ansar, ka haɗa mu yi babban zumunci da Malam Ali Abuja.
Da sauran yan wadda gaba ɗaya.
To kowa yana ji.
Malam duk wanda ya faɗo cikin red line ɗin nan da Allah abu ta kan shi.
Dama za akwai mangara ai ka'ida ne amma
ne ke shiga ko ban samu kira ba.
Eh. To
gaskiya
Malam Ansar.
Da akarama kalla.
Ka dai ji bakin boda duk mai ƙarya sunan da yake so ya shigo cikin Muhammadawa, ka ji ai akwai sharuɗa bakwai ko? Malam Ansar na ɗinka ya yi tutsu.
Ce a cire masa ɗaya ya zama shida.
Wane ne za a cire masu?
To amma ka ce a ai na ji aran ma ya maganan guda ɗaya ce a cire guda ɗayan nan saboda za a tafi wurin maulidi ne. Su kuma ba za su iya zuwa ba. Aka ce a'a batun maulidin nan dole su shiga ciki.
Dole ne.
In ba haka ba su ma ba sa daga cikin masoya annabi.
Ba sa daga ciki. Ai ka san abubuwan da mutane suke ta korafi, na samu kiraye-kiraye ta ko'ina ana ta cewa gaskiya in dai sulhu ne, in dai ana son sulhun yayi, wai sai an cire maula. Ita an ce ba su iya barin ta.
A batun maula dama wannan ba za su daina ba gaskiya a rama, amma a dai taimaka tunda suna faɗan akwai annabi a ciki, a taimaka fi sabilillah saboda girman annabi. To za a iya ɗaga musu kafa sai gaba da maulan sai a dinga ba su fi sabilillah.
Na gane. Misali a ƙyale su su riƙa maulai kenan.
Za ka ji ai ko mai bara ne ce saboda manzan Allah, to mu za mu ba su ko don manzan Allah.
In dai za su zo maulidi su zo sauran abubuwa.
Wallahi
To yanzu magana, wannan magana sai an kai ta gaban Alarama ya tantance ta.
To ba Allah a karama kalla, in dai an yanke hukuncin duk yanda kuka yanke hakan za a yi.
Yawa, za a kai ta gaban Alarama, in ya ce a cire to za ka ji labari.
Amma in dai sun kira manzon Allah a ciki suka ce a ba su dan manzon Allah, to za mu wasa yi.
Na gane. To abin da ke faruwa
za mu ba su sadakan saboda manzon Allah. Kuma in maulan suka zo suka ambaci manzon Allah za mu musu.
Eh, wannan daidai ne, to yayi. Muna godiya.
A karama kalla. Allah ya ƙara taimako.
Muna godiya.
Allah ya ƙara taimako a karama kalla. Mun gode sosai. Tashi lafiya.
Yayi.
Insha Allah.
Abin da zai faru Alaramma cikin biyu ne. Idan aka ce a cire maula, an ce to ita ce ginshiƙin ƙungiya.
Ita ce.
Ana cire maula, an ce to inda ka san ma an ba su freedom komi da komi.
Ƙwarai ku.
In kuma aka sa maula, to sun ce gara kowane sharaɗi ma a cire shi da a ce an cire maulan nan. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawa, da wa muke magana daga ina?
Magana da Umar Adam Umar Bauchi.
A'a, Malam Umar Bauchi, barka da ƙoƙari.
Yawa ya Sheikh, muna fatan alkhairi.
Na ma Nasir Bauchi.
Insha Allah shine Sheikh.
To ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Sheikh, kuma muna barka da komawa, muna ban gajiya.
To ya muka baro ku a Bauchi kuwa?
Alhamdulillah, malam da sauran yan uwa duk suna gaisuwa tare da fatan alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya.
Alhamdulillah Sheikh, an ɗauki mataki, muna an ɗauko babban mataki fa wanda nan gaba sai an fara cewa ni ahlus sunna ne, kana kai wallahi ƙarya ne.
Ka ce sharri aka yi ma ba?
Lallai kan ci sharri aka masa Sheikh.
Eh, ƙwarai kuwa sosai.
Muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sanya alkhairi ga su malam Hafiz da su malam Idris da su malam Hashim Aramma.
To yayi, to duk ina gaida su.
Suna fatan alkhairi. To alhamdulillah Sheikh.
Muna godiya, jazakumullahu khairan.
Kuma yan uwa suna ban gajiya.
To alhamdulillah.
Ritaya dole kuma insha Allah, ko sun ki ko sun so.
Dole ne, ai ba makawa ne.
Alhamdulillah, a gaida mana sauran yan uwa baki ɗaya.
To suna jin ka.
Alhamdulillah.
To
fatan alkhairi baki ɗaya.
Sauran bayani akan Malam Murtala 'yan katako. Ya yi addu'a ga malam.
Na'am.
Ya ce kuma malam Allah ya ƙara wadata, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Ya ce malam da'awa fa tana shiga duk inda ake buƙata.
Gaskiya ne.
Ta tsallake Afirka har ta shiga ƙasashen Turai, maza da mata.
Gaskiya ne.
Akwai ɗumbin al'umma waɗanda ke taimakawa ta kowane ɓangare domin ci gaban wannan da'awa da addinin musulunci baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ya ce Allah ya saka maka da alkhairi malam, dukai ne sala hakan.
Gaskiya ne, muna godiya. To shi ne na samu naka?
Eh, Malam Murtala 'yan katako ba.
Eh, samu naka ko?
Ƙwarai kuwa.
Kaduna State. To alhamdulillah, dukkan abin da ya roƙa mana na alkhairi muna fata Allah ya sa mu yi tarayya a ciki.
Amin, amin.
Lokacin Alƙur'ani.
Amin.
To Allah mu ci gaba da har yanzu kai ne.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce salam.
Na'am.
Peace Ambassador, barka da dare.
Alhamdulillah.
Barka da wannan lokaci kuma sannu da ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya ce sunana Suleiman daga Yawuri.
Na'am.
Ya ce malam, mutanenmu suna karuwa da wannan da'awa.
Gaskiya.
Da sauran al'ummomi ma na duniya baki ɗaya. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya amsa. To muna godiya da kai mana fata na alkhairi, mu ma muna maka. A gaida kuma waɗanda ake tare da su.
Sai saƙon wani bawan Allah na Rijana.
Na'am.
Ya ce malam, ina son a ja hankalin al'umma.
Na'am.
Musamman ma 'yan uwa su ƙara wayewa su To.
Zan dawo. Eh, zan dawo. Koma kan wannan saƙon in na dawo.
To.
Malam, barka da shigowa.
Allah barka.
Yawa, da wa muke magana daga ina?
Alhaji. Daga nan Cote d'Ivoire.
Daga Cote d'Ivoire, ya sunanka?
Kana da Shafi'u daga Cote d'Ivoire.
Shafi'u daga Cote d'Ivoire, to ya Cote d'Ivoire?
Ana lafiya da ko?
Alhamdulillah, da godiya malam Shafi'u.
Ina su Bashir mai kwamfuta da Malam Allah Ramma, duk suna lafiya ko?
Duk suna jin ka kuma suna godiya.
Na yi farin ciki da na samu. Shekara guda ina nema, sai yau Allah ya kaddara ga ni samu.
Ai kuwan Allah, shekara guda kana kira?
Wallahi shekara guda, tun wanda an kawo tafsirin da nake nema da sai yau Allah ya faɗi dai ga dan zan samu.
Ikon Allah, tun daga an fara tafsiri kake kira?
Tun wata an kawar tafsiri. Wallahi. Sai bisa yau ɗaya Allah ya samu.
Kayi naci, gaskiyan magana kayi naci, kuma gashi Allah ya yarda ka samu.
Ƙwarai ƙwarai.
Allah
Allah ya malami sako shi na
To duk waɗanda kuke tare da su ka ce ina gaida su.
Insha Allah ga muna ma cikin abin ga makaranta muna karatu.
To alhamdulillah yayi, ka gaida mutanen makaranta.
Insha Allah za ku yi.
Eh, muna gaida.
Na gode a Alhaji Yahaya. Ubangiji Allah ya bada lafiya, Allah ya ƙaro kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin amin amin.
Wanda ba su jin zara.
Kayi babban addu'a, manyan kuɗi da ba su jin zara, gaskiya ne. To lokaci ya mana halinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.